Za mu ci gaba da wannan tattaunawa da muke da girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, da muke tattaunawa da shi akan yadda ya somo aiki da kuma abubuwan da aka sa a gaba. Mun tsaya akan Habibu Salim daga gidan rediyon Nasara.
Assalamu alaikum. Mai girma gwamna, ina da tambayoyi da guda uku. Farko, maganar matasa su ne ƙashin bayan ko kuma alheri da wani gwamnati ta ta sa wajen kula da inganta gina rayuwarsu. A wancan gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an samar da cibiyoyi na horar da sana'o'i a dukkan ƙananan hukumomi saboda a tallafa matasa su zama suna da aiki. Domin matsalolin da ake samu na matasa rashin aiki. Me ake ciki game da wannan? An koma kan wannan abin, za a ci gaba da shi? Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai malamai yanzu wanda aka yi maganar su na cewa an yi musu interview wanda za a ɗauka sabbin malaman nan na ɗauka. Tunda aka yi abin nan ba a ce ba, waɗansu suna ta tambayar cewa me ake ciki ne. Sannan na uku, maganar 'yan fansho. An fara biyan, an fara ɗauka, an ɗauki mataki wanda 'yan fansho suke ta murna game da abin da aka yi, suna ta addu'a kuma na irin fara biyan wa'annan haƙƙoƙin 'yan fansho da gratuity da makamantansu. Me ake ciki shi ma?
Na gode sosai. To, alhamdulillah rabbil alamin, wannan tambayoyi sun yi ma'ana sosai. Magana na wato makarantu, manya-manyan cibiyoyi na wato tallafawa matasa, kusan sai na ce su ma mu muka kirkiro su. A wannan lokaci na kwamishina na Works, Housing and Transport, kuma kafin mu tafi sai da muka tabbatar mun kammala wajen kaso 50 da wani abu. Sauran kuma mun kai rukuni-rukuni na gama su. Kuma niyyarmu a wannan lokaci, kowace babbar makaranta ta koyon sana'a za mu ɗauki ma'aikata, za mu ɗauki ɗalibai wanda in ka je suka gama training, horonsu, ko wata 6 ne ko wata nawa ne, in suka fito sai a yi biki, sai a ba su tallafi kamar yadda kake magana. Sai da muka yi makarantu guda 26. 26 nan mafi yawancinsu, kamar yadda na faɗa, an kammala su. Amma tun da muka tafi, ko guda ɗaya ba a barta ta yi aiki ba. Ba na manta akwai informatics a Kura take, ta koyan wato karatun na'urorin kwamfuta. Akwai ta ƙarfi, saboda matasanmu, ganin cewa matasan jihar Kano kaso 70 masu son motsa jiki ne, musamman kuma masu son taimakon ko kuma supporters ne, magoya baya na wato club club na bal, musamman Kano Pillars masu gida. Muka kirkiro da tana ɗaya daga cikin wannan 26 da muka kirkiro. Akwai ta nursing, ta koyan wato sana'ar anguwar da kiwon lafiya, lura da marasa lafiya, wacce muka yi ta a Madobi. Akwai ta unguwar zoma wacce muka yi a Gezawa. Akwai ta koyan karatun Alƙur'ani da kuma karatun zamani, Quranic and Western education. Akwai ta koyan kiwon kifi, kiwon dabbobi, renon abin nan, yawa tsirare. Akwai ta kiwon kaji, akwai ta koyan noman rani. Suna nan bila adadin. Duk waɗannan da na faɗa, banda ta Gezawa, ba wacce ba mu buɗe ta ba. Ɗalibai suna karatu sosai, amma muna tafiya aka rufe su.
Dawo wannan da muka yana ɗaya daga cikin ai mu wato ba mu shigo ba sai da muka duba kowane fanni, muka ga ya za mu mu gyara shi. So da haka dawowanmu muka saka kwamiti-kwamiti, aka je duk aka duba su. Yanzu maganan nan da nake maka, makarantu shida ne kawai waɗanda ba mu farfaɗo da su ba, ba mu sa daraktoci ba. Kuma sai ka sa daraktoci, su kuma sun ɗauki ma'aikatan da suke so su yi aiki da su, sannan za a kawo maka tsari, infrastructure da gyare-gyare da za a yi. Na ziyarci mafi yawan waɗannan makarantu. Da na je informatics, in ka ga library ɗin ma da muka yi, tebura da muka siyo da abubuwa wato masu quality ingantattu, haka muka tarar da library ɗin rufin ɗin ya ɓalle, ruwa duk ya lalata. Sai da muka ɗage, a rana ana ruwa, sai da muka ɗage, da ke muka je, sai da muka ɗage abinmu, duk sun lalace, sun narke. Hostel da muka yi na maza da mata, muka saka gadaje, muka je Vitafoam, muka ba su kwangila a wannan lokaci, suka yi mana katifu da pillows da bed sheets. Duk an sace bed sheets, an sace katifu, an sace komai, blown up, ruwa ya lalata. So da haka abin da muka yi shine mun sa kwamiti-kwamiti na farfado da su. Kuma a yanzu daraktocin nan sun ɗauki ma'aikatansu, ana na ana ta yadda za a yi. In Allah ya yarda za a fara, ɗalibai za su fara, sannan in sun gama, wata 5 ne, wata 6 ne, ya danganta, tallafin da ake magana za a zo a dinga ba su. Amma yanzu admission is in process, ana na ana ƙoƙarin ɗaukan su. Kuma ma'aikatar ilimi mai zurfi da kuma ma'aikatar mata da walwala al'umma su suke yin wannan. Wannan shine na waɗannan 26 manyan makarantu da ake. Kuma tuni mun bayar da kwangiloli na a gyara wasu, in an gama a gyara wasu, in an gama a gyara wasu. A magana da kai na malamai, su ne dai 'yan BESDA ɗin da kake magana. Lokacin da muka zo, ai ba mu muka ɗauke su ba, su suka ɗauke su, kuma suka bar gwamnati suka ƙi biyan su. Wasu ma daga cikinsu musguna musu aka yi, aka ɗauke su, aka je da su, aka yi amfani, aka yi zaɓe. Duk mun sani, amma ba mu ƙyame su ba. Mu da muka zo, mu muka ce a je a biya su. Kuma shine maganar da nake maka na an daƙile, an hana mu wasu kuɗi, amma duk da haka sai da muka san yadda muka yi. Sannan na ba da umarni cewa waɗannan ɗin anan muka tara su a Coronation Hall, muka tattauna abubuwa, aka yi raha, aka yi wasa, aka dariya. Muka ce a je a tantance su, duk waɗanda yake sun cancanta su ci gaba, muka ce a yi. Dawo wannan da ne daga Abuja, na ga fayil ɗin, kwamiti ɗin ya gama, an kawo min, ya fita fayil ɗin, ya tafi wajen SSG da kwamishina na ilimi. Kwamiti ya yadda ga waɗanda za a ɗauka a cikin 5,000, ga waɗanda suka cancanta, takardunsu sun yi kome nasu yayi, ga waɗanda aka shigo da su ta bayan gida wanda sun yarda da haka ne, wannan an ƙyale su, sai nan gaba in Allah ya sun gyaggyara za a je a yi. So wannan muna kansa, in Allah da kuma za mu ci gaba. Kuma na ji daɗin fensho. Ani bai ma kamata magana fensho ba, ko ya kamata ku magana fensho ko? Mutum ya gama aiki tun yana da jini a jiki, ya bauta wa gwamnati, kuma ma'aikata na da wanda suke masu wato nagartattun mutane, masu amana, marasa kwaɗayi, wanda duk ƙarfinsu ya ƙare, ritaya ta zo, shikenan haƙƙinka da constitution ya bayar, in ka gama, eh, doka ca ta in ka gama a biya ka, ka gama an ƙi a biya ka. Tun da suka hau ba su taɓa biyan gratuity ba, sai dai su biya nasu a ɓoye, amma talaka Wanda yake haƙƙin su biya su, ba su taɓa biya ba shekara 8. Ko abin baƙin ciki, kowa ya sani, kamar yadda aka dinga wa ma'aikatan gwamnati yanke musu albashi, haka aka dinga yanke wa 'yan fensho albashi, haƙƙinsu. Duk wata kana bin 40,000, sai a yanke maka 5,000. Wannan 5,000 ɗin, baƙin cikin da yawa sun kwanta saboda wannan. So da haka da muka zo, shi ma yana ɗaya daga cikin alƙawarurruka mu, saboda ni ina bi ne daki-daki, me na wa al'umma alƙawari, ya zan taɓa nan, in taɓa can, in taɓa can, yanda al'umma za su yadda shaida ne cewa duk alƙawarin da muka yi musu muna taɓa. So da haka fensho yana ciki ɗaya daga cikin abin da muka dinga nanatawa, muka dinga nanatawa. Cikin ikon Allah muka shigo da wannan tsari. Dabarar da ne shine, yanzu misali ni pensioner ne ko, to watakila gratuity na ni kadai zai iya biyan duk waɗannan yaran da mutanen da suke wannan guri nasu, ni kadai ko. To me zai hana ni in haƙura? Idan miliyan 10 ce za a bani ko, to ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, wani 350 ne kuɗin, wani ma 150 ne, wani 500 ne, wani maximally miliyan 1. To so da haka sai muka ce duk manyan wanda su ne suka yi enjoying ɗin gwamnati, to su haƙura su jira, su ma za mu yin Allah dan Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya kuma a cikin gwamnati, kowa sai mun yi haƙƙinsa ne. Amma a yanzu mu biya waɗannan ƙanana. Shine sai da muka samu mutum 5,000 da ɗori, kuma muka tanadi kuɗin biliyan 6 da wani abu muka nema, kuma muka fito da tsari. A da sai dai ka je pension board a zaƙulo fayil ɗinka, wannan watan za mu biya ka, nawa za ka biya mu, sai ka faɗa a rubuta. Wannan karan sai muka ɗauko mutane wanda muka san nagartattu, sai muka sa su a board ɗin, kuma sai muka ce ba wanda wani jami'in gwamnati zai zo ya ɗau kuɗi ya kirga ya bashi, babu shi. Dole sai dai a biya ta account. Ba mu biya wannan ba sai da kowa ya ba mu account. Kuma ranar da muka kaddamar a wannan coronation hall, mutum 500 da kwamfuta aka ɗauka, duk suna gurin kyat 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 kyat. Muna tsaye sai da kowa ya ga alert, kuɗinsa ya shiga. Wannan shine kwanciyar hankali na, na san ba za a cuta. Saboda haka za mu ci gaba in Allah ya yarda, mu tabbatar an yi wannan.
Ni zan ɗan in gausa tunda akwai numbers. Kai signing budget 437 billion. Inflation rate kuma, wato hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya gabaki ɗaya kai 28.2%. So hasashe na nuna cewa kudaden da gwamnatin tarayya da na jihohi ke rabawa zai ragu. So tambayoyi na guda biyu: ba ka ganin kamar wannan budget ɗin da kai is over ambitious? Sannan wani hanyoyi za ka bi in aka tsuke wannan asusu da ake raba tsakanin gwamnatin tarayya da na jihohi, ka samu kudaden da za su shigo domin ka yi wannan ayyukan da kake ka sa a gaba?
Na gode kwarai, aboki. Wato shi budget ko kasafin kuɗi kenan ko, wato ai ba abu ne wanda yake reality ba, hasashi ne. Kana projecting, kana tunani cewa wannan shine abin da za ka iya kashewa al'umma ta fanni daban-daban. Kuma in ka lura, budget a duniya ba dole ne a ce sai ka aiwatar da shi 100% ba. Ya danganta da yanayin da ka samu kanka, ka samu tattalin arziki. Amma ba a son a yi budget wanda za a sami deficit, misali karanta kuɗi, Gashi ka yi budget na wato miliyan 200,000, 200 billion ko? Ka yi shi. Amma kuma ga yanayi ya zo maka, kana son ka kashe miliyan 300,000, biliyan 300,000. Kaga in ka yi wannan budget na biliyan 200,000, sai kana tafiya kana shiga nan ka fita nan, yaya za ka yi ka samo wannan ɗorin na biliyan 100, miliyan 100 ko miliyan 100,000? To, saboda haka kasafin kuɗi hanya haske yake baka. Amma ga gwamnati wacce take ta Allah ta Annabi, mai tsoron Allah, to ko da akwai inflation na tattalin arziki, ya zamanto dala yau tana naira 1,000, gobe ta tafi dubu da ɗari kaza ko? To idan kana da tsoron Allah kuma ka yarda cewa waɗannan bajet da ka yi za a bi su yadda ya kamata, to ba ka da matsala. PAC ɗin nan da kake magana, kuɗaɗe da suke shigowa ta wato asusun haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya, wannan abu ne wanda yake shi ma ba wai tabbas ɗin ne da shi ba. Yau zai iya hawa, sai ka ga kun samu kuɗi masu yawa wanda baka ci za ka samu ba. Gobe sai ka ji yayi ƙasa, sai ka ga abin da kake samu bai kai wannan ba. Ga mai dabara, yayin da ka samu kuɗi suka hau, to kar ka zama over ambitious ɗin kamar yadda kake faɗa. Kar ka zama mai zarmiya. Wannan yawan da suka zo, matuƙar ka san kana ayyukan yau da kullum, ka biya albashi, ka biya kuɗaɗen yau da kullum na ma'aikatu da hukumomi, ka biya basussuka, to wannan kuɗin da ya hau, kar ka ce za ka taɓa, je ka je ka kashe shi a aikin banza. Buɗe asusu, ajiye shi, ka manta kamar ma baka samu wannan kuɗin ba. Yayin da inflation ɗin ya zo, ba ka da wannan kuɗi naka ya ƙasa, sai ka tuna da wannan asusu, sai ka buɗe, sai ka ɗauko wannan abu, sai ka ƙara. Wannan kenan. Saboda haka budget ɗinmu da muka yi, mu budget ɗinmu na bana, kasafin kuɗinmu shine muka ce, kamar yadda ka faɗa correctly, za mu kashe miliyan 400,000 ko miliyan 400,000 da talatin, miliyan 400,000, biliyan 437,000 shine babban, sai miliyan 338, sai naira 312,000, sai naira 787, sai ɗigon kwabo 93. Abin da muka yi, wato ayyuka na musamman na yau da kullum na taimakon al'umma, sai muka sa su suka ɗauki kaso 64. Ayyuka na yau da kullum. Sai muka ce ayyuka kuma, ayyuka na musamman su ne kaso 64. Ayyuka na musamman muka ce 36. A'a, ma'aikata ce take son kullum a bata overhead, abin da za ta kashe, abin da za ta yi taro, abin da za ta yi. A'a, hukumomi ne suke son kaza kaza, sai muka rage shi. To wannan inflation da kake faɗa, idan wani abu ya zo wanda muka ga zai taɓa ayyukanmu na yau da kullum na samarwa al'umma abubuwan walwala, to wannan overhead ɗin shi za mu taɓa. Dole kowace ma'aikata ta yi haƙuri da abin da ya samu, ita ma ta je in za ta iya samo abin kuɗin shigarta ta samu. Amma yanayi, muna fata cewa wannan shekarar in Allah ya yarda kuɗaɗe za su samu ta wannan hanya. Kar kuma ka manta, banda wannan kasafi, akwai kuma donor agencies Wato hukumomi na duniya wanda suke da kishi, suke son tallafawa al'umma, musamman Arewa, tunda nan ne talauci ya mana katutu. Akwai Turawa, akwai Laraba, wanda in Allah yadda za su shigo, tunda sun yadda cewa yanzu akwai gwamnati za ta wato tabbatar da cewa an yi amfani da kuɗaɗen jama'a. To su ma in sun shigo, duk wannan zai taimaka wajen rage mana inflation. Thank you.
Your Excellency, sir, a mu kalli batun kasuwanci a jihar Kano. Jihar Kano ta yi shura wajen hada-hada da saye da siyarwa na harkar kasuwanci. Wannan ce ma ta bayi ga baƙi ba daga arewacin Najeriya ba, daga Sassan duniya suke shigowa jihar Kano domin su amfana da arzikin da Allah ya wannan jiha.
duniya.
Sai dai a 'yan shekarun baya-bayan nan an samu tasgaro na shigowar baƙi. Shin me gwamnatin jihar Kano take yi a wannan lokaci don ganin an farfaɗo da ƙimar kasuwanci a idon duniya?
Na'am. Na gode ƙwarai da wannan tambaya. Harkar kasuwanci a jihar Kano ba abu ne na wasa ba. Kuma mu mun sani, shi yasa ake cewa jalla babbar giwa ko?
Jalla babbar Hausa.
Babbar Hausa. Ko da me ka zo, An fika.
an fika.
Kuma shi yasa ake ce mata Center of Commerce, cibiyar kasuwanci a Najeriya. Kuma kowa ya sani, banda Lagos a kudu, babu inda ya fi Kano wato cinikayya da mu'amalar 'yan kasuwa a faɗin Afirka baki ɗaya. Kuma kar mu manta, daga ƙasashe daban-daban na Afirka ake shigowa Kano a ɗebi tireloli na kayayyaki a fita da su. Idan ka duba yanayin yawan kamfanoninmu a Challawa, ka duba na Bompai, ko ka duba na Sharaɗa,
Dakata.
Su wannan ma ƙanana ne. Waɗannan ukun da Dakatan, za ka ga cewa Kano ta yi nisa wajen harkar kasuwanci. Banda ma cinikayyar da ake mana, al'ummar jihar Kano, musamman matasa da a wancan lokutan mazan da matansu suke samun ayyukan yi. Za ka ga dare in ka shiga Sharaɗan nan ko Bompai, injina kawai za ka ji gir, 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 kawai aiki suke. Yau da an kashe wannan. Akwai abubuwa da yawa da suka janyo. Amma babban abu shine wato rashin kulawa na gwamnati na ɗaya. Na biyu, tashin farashin dala. Na uku, rashin kishi daga can waɗanda Allah ya ba wa dama a baya a cikin gwamnatin tarayya, wanda ya kamata su janyo mana abubuwa wanda za su taimaki kamfanoninmu, babu su. A yanayin da muke ciki a Kano a yanzu, mun samu cewa kamfanoni da yawa sun rufe, injinan ma an kwashe an tafi da su kudu, amma daina. Kuma mutanen ƙasashen Afirka da suke shigowa Kano, saboda lalacewar abubuwa, yanzu tunda an kwashe injinan, an kwashe min, yanzu Lagos nan suke tafiya direct sai kayan su fita. An rufe Kano ruf. Shi yasa nake ƙara kira ga attajiranmu, mu zo mu haɗa kai. Gwamnati gwamnati ce, attajiranmu attajirai ne. Yaya za a yi a tallafa wa ƙananan kan masana'antu a Kano? Gwamnati ba za ta iya ita kaɗai ba, amma tana yin iya abin da za ta iya. Attajirai, ku zo ku taimaka a farfaɗo da su. Wannan dalili shine dalilin da ya sa da muka shigo gwamnati muka canja wa ma'aikatar masana'antu, cinikayya suna, ta koma ma'aikatar zuba jari da kuma inganta cinikayya a Kano, investment.
Dole sai an samu abin da Bature ke cewa enabling environment, na yanda masu zuba jari za su shigo jihar Kano. In babu masu zuba jari, mun shiga matsala. To yanzu kira muke yi, kuma mun yi nisa da kira ga masu zuba jari na duniya su zo. Na ɗaya dai, muna tabbatar musu akwai kwanciyar hankali a jihar Kano. Na biyu, muna tabbatar musu muna da ƙasa wacce za mu iya basu su gina kamfanoni, su zuba jari. Na uku, muna tabbatar musu mu ne za mu nema musu matasa mu basu da za su yi aiki. Wannan abubuwa muna nan muna yi, kuma in Allah yadda, musamman su kuma 'yan kasuwanmu da muke tare da su a nan, wanda suke zaune a Kano suna sana'o'insu, su ma muna ƙara kira gare su su zo. Shawarwarin yadda ya kamata akwai su da yawa, akwai ƙungiyoyinsu suna nan kuma suna tare da mu, suna ba mu shawarwari masu kyau yadda in Allah yadda za a inganta. Wannan shine dalilin da ya sa duk kasuwanninmu yanzu muka yi musu manajin daraktoci, muka yi musu mataimakan, muka yi musu boards na mutanen da muka san a cikinsu ne. Saɓanin baya, sai gwamna ya ɗauki na kusa da shi sai ya bashi. Yanzu abin da muka yi, duk a cikinsu muka ɗauko su. Kasuwar Sabon Gari, ɗan kasuwar Sabon Gari muka ba wa manajin darakta, ba ruwana, wallahi ban san shi ba. Haka in ka shiga Kantin Kwari, haka in ka shiga dukkan kasuwannin nan, haka muka yi musu. In Allah da za mu ci gaba yadda za mu inganta.
A tambayoyi na guda biyu sun ta'allaka ne kan abin da shafi hanya. A kwanakin nan an ga yadda ka kaddamar da manyan gadoji guda biyu da za a yi a shataletalen
Tal'udu da Ƙofar Ɗan Agundi.
To kuma waɗannan wuri guda biyu strategic location ne a Kano da suke da kowanne idan aka zo aka rufe su, ɗaya zai iya shafar ɗaya. Akwai hanyoyi da a yanzu a Kano an buɗe su musamman za a musu gyara irin na karma ɗin nan an ƙwaƙule. Sun daɗe a haka ba a mayar ba, kamar titin Sharaɗa, kamar ƙarƙashin gadar Sabon Titi. Wannan gadar yanzu har yanzu ba ta da daɗin bi. Idan aka zo aka kulle waɗannan masu yankewa, duk irin wannan abin zai shafe su. Wane tsari gwamnatin ka za ta fito da shi wajen ganin an cire al'umma daga wannan wahalar domin gyara wannan wuraren da suke?
Masha Allah. A bayani na da na yi sanda na ƙaddamar da wannan katafariyar gada a Tal'udu, duk na yi wannan bayani. Ina dai gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu dama muka ƙirƙiro waɗannan ayyukan guda biyu. Na ba da tarihi cewa ko gadojin da muka yi ta Ƙofar Nasarawa, da wacce muka yi a Ibrahim Taiwo, da wacce muka yi a Murtala Muhammad, muka fara muka bar musu su gama, na sama kenan, da wacce muka yi ta ƙasa a Ƙofar Gadon Ƙaya, da wacce muka yi a Ƙofar Kabuga, da wacce ita ma muka assasa abin nan ɗinta, ita wannan ta Madobi, hanyar Fanshekara. Duka cikin ikon Allah, Allah ne ya ba mu dama muka ƙirƙiro su a lokacin da muke gwamnati, lokacin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma muna gode wa Allah, wannan lokaci ni ne dai kwamishina na ayyuka, gidaje da sufuri. Duk ni na sa harsashin su a maimakon gwamna, kuma ni ne na zauna ba dare ba rana sai da aka kammala su. Wanda ba a kammala ba ta Murtala Muhammad muka bar musu su ci gaba. Underpass muka bar musu Taswira ta Fanshekara su ci gaba. A lokacin ina kwamishina. Yanzu Allah cikin ikonsa ya dawo da ni a matsayina na gwamna, sai na ga ai ba abin da ya kamata na yi a wajen samar da waɗannan abubuwa illa mu ƙara rage cunkoson waɗannan gurare. So da haka muka ƙirƙiro wannan ko muka je muka ƙaddamar. Ta Ƙofar Ɗan Agundi ita ta musamman ce ma.
Domin mun yi gadar saman wacce ka taho daga Rumfa College, Sabuwar Ƙofa, za ka tafi Sharaɗa ko za ka tafi Gandu, gadar sama za ka hau kai kwana ka wuce. Sannan za mu samar koma muka bayar da yin gada ta ƙasa. Ita kuma ka taho dai daga Sabuwar Ƙofar za ka tafi BUK, to ƙasa za ka yi. Saboda haka babu wani cunkoso da za mu samu. Amma ba mu ba da waɗannan gadoji a kwangilance ba sai da muka zauna da su 'yan kwangilar da shugabanni injiniyoyi cewa a samar da hanyoyi na yanda yake mutane ba za su sha wahala wajen wucewa ba. Saboda haka mun yi tsari mai kyau, ko a bayani na yi, ba za su fara aiki gadan-gadan ba sai an samar da yanayi, hanyoyi waɗanda al'umma za su wuce. Yawwa, amma na yi kira ga al'umma su yi haƙuri, su ƙara haƙuri, saboda duk aiki na alheri irin wannan to sai an ɗau lokaci na yinsa, saboda in ba a yi wannan ba za a shiga wani yanayi. Wannan shine abin da muke. Kuma ban da wannan, muna da gurare da yawa. Yanzu kaga wannan shatale-tale na wajen KSIP nan Ahmadu Bello, wannan ma muna da plan, in Allah ya yarda za mu ta ƙasa, na ƙasa ne wannan. Wancan titi na Hadejia Road muna da plan za mu yi. Wannan mayanka junction na Ƙofar Mazugal, in Allah ya yarda za mu yi. Amma abu ne ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. So da haka muna kira ga al'umma a ƙara haƙuri, insha Allahu in an kammala za su samu amfana da wannan abubuwan da ya kamata.
A ƙarshe, kafin wara ya karkare, a yanzu hakan nan a asibitin nan na Hasiya Bayero akwai masu kwana a ciki domin su hau layi da asuba. Kwan sammako kwana ake yi.
Masha.
Excellency, akwai wani albishir ne sakamakon maganin da ake karɓa cuta na faɗaɗawa, domin yanzu haka rahoto ya nuna a cikin asibitin ke ko yanzu aka ji.
Masha.
Za a kwana karɓar magani.
Wannan shine alfahari na, shine jin daɗi na. A ce ana kwana saboda ana da yaƙini cewa za a samu abin da ake so. Kuma babu abin alfahari, abin jin daɗi a ce duk wannan abin da ake yara ƙanana ake wa, wanda yake 'ya'yan kowa ne, innocent children. Wannan tun da na gyara Hasiya Bayero nake kwanciya da farin ciki, nake tashi da farin ciki. Kuma shine dalilin da ya sa na ce ba da magani duk yanda za mu yi, in Allah ya yarda ba za mu je ƙasa ba. Da farko wani muka samu wanda yake zai dinga kawo mana ingantattun magani, kuma muka sa mechanism, wato tsari mai kyau na yanda yake ba za a dinga sace magungunan ba. Yanzu mun yi tsari da ma'aikatar kiwon lafiya na cewa kamfanonin gwamnati wanda suke wato manufacturing, drugs manufacturing companies, za su ci gaba da wato yin wannan magunguna da maganin yara kowa ya san shi abu. To tsari da muka yi tun da na samu labari na ana samun wato mata da yara wajen 1000 a rana, sai muka zauna muka yi shawara. Akwai asibiti na wannan na Abubakar abin a Kabuga, Abubakar Imam.
Imam, eh.
To yanzu mun ware wani ɓangare wanda shi ma za mu buɗe irin kwatankwacin asibitin Hasiya Bayero, ta yadda za mu rage mutanen da suke wannan ɓangaren, ko daga local governments, ƙananan hukumomi suke shigowa, ko daga ina ne, wannan za mu datse mun rage cunkoson Hasiya Bayero. Sannan yanzu na ba da instruction, na ba da umarni, asibitin Murtala da asibitin Nasarawa na shiga na gani, nan ma za mu buɗe guri na musamman wanda zai dinga ba da irin waɗannan wato tallafi ga yara, wanda in Allah ya yarda, kwamishina yana can yana tsare-tsaren kiyasi da za a kawo. Da zarar mun kammala, kaga wannan zai rage wa mutane irin wannan cunkoso da ake. Wannan kuma yana nuna maka cewa Abin ya karɓu. Kuma yana nuna maka cewa akwai talauci, kuma yana nuna maka cewa akwai haƙƙin al'umma akan gwamnati, wanda yake duk shugaba wanda yake da tunani wallahi ba zai iya bacci ba matuƙar yara suna cikin wannan bala'i na cututtuka. In ka ga yaro sai kai masa kuka, yaro ƙarami jariri an kai shi asibiti ba ma likitan ma babu. Yanzu mun ɗauki ma'aikata da na ga abin ma ya yawa, ca na da shi kwamishina ya je min ya ɗauki ma'aikata likitoci na musamman, kuma a dawo da su, ni zan dinga biyan su ta Government House, ya zamanto under supervision ɗinmu suke, saboda kawai a tabbatar da cewa yaran nan ba su wulaƙanta ba, sun samu kulawar da ya kamata. Kuma alhamdulillah an ɗauka, kuma yanzu ana nan ana yi. So za mu faɗaɗa shi a waɗannan asibitocin da na gaya maka insha Allah.
Lokaci ya riga ya fara ɗaga mana hannu, da haka za mu nemi wataƙila da mu za ka kai wannan tattaunawa.
Na'am. To,
Addu'o'i.
Ni dai na ɗaya, kafin abin nan, ina gode wa al'ummar jihar Kano, ina ƙara gode muku. Duk abubuwa da ake mana muna sani. Ban taɓa samun ƙauna da ake nuna mun a rayuwa ta duniya, ban taɓa samun wani ƙauna yanda al'ummar jihar Kano suka nuna mun ba tun da na fara kamfen. Alhamdulillah rabbil alamin, al'umma suke nuna min ƙauna kuma suke nuna min cewa sun danƙa min amana. Haka kuma ba al'ummar jihar Kano ba, al'umma daga faɗin Najeriya da ƙasashe da dama da suke ta yi mana addu'a, suke mana fatan alheri, musamman a cikin yanayin da muka samu kanmu na shari'a. Tun da aka fara ake addu'a. Wannan ba za mu manta da shi ba, kuma muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano in Allah ya yarda, albarkar manzo sallallahu alaihi wasallama, ba za mu ba su kunya ba. Mu ne bayinsu, su da suka tsaya mana suka zaɓe mu, su ne iyayen gidanmu. So da haka duk abin da ya kamata mu yi musu za mu yi cikin ikon Allah. Kuma a ƙara ci gaba da addu'a. Mun je tribunal, mun je appeal, yau cikin ikon Allah muna Supreme Court. Ita wannan Supreme Court ita ake ce kotun koli. Kuma mun gode Allah da aka sa alƙalai masu daraja, masu mutunci, wanda suke da kishi na harkar shari'a a Najeriya, wanda suke abin da ya dame su shine a ba wa mutum haƙƙinsa ba a cutar da shi ba, wanda suke da hangen nesa na cewa za su tadda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala kuma za su yi bayani akan abin da suke yi. So da haka muna da yaƙini cewa alƙalai na kotun ƙolin nan, in Allah ya yarda, za su yi wa al'ummar jihar Kano adalci yanda aka suka fito kwai da kwarkwata suka yi zaɓen. In Allah ya yarda, wannan kotu ta ƙoli za ta tabbatar musu da abin da suka zaɓa. So da haka roƙona da su shine a ci gaba da addu'o'i har Allah ya kai mu ga samun nasara. Ina son ƙara yin godiya ga ku 'yan jarida. Tun da na shigo gwamnati ban taɓa samun ƙalubale da 'yan jarida ba, kuma ana bani shawarwari inda na yi kuskure. 'Yan jarida suna zuwa, ko individually mutum ya zo shi kaɗai, ko a yi ƙungiya a zo mu zauna a bani shawarwari ga abin da ya kamata na yi, ga abin da ya kamata bai kamata ne ba. Wannan ina gode muku ƙwarai da gaske, kuma ina ƙara tabbatar muku da cewa idan Allah ya yarda za mu ci gaba da janyo ku da ba ku haɗin kai. Haka ma'aikatan gwamnati da yawa daga ciki suna nan suna ba mu haɗin kai, su ma muna gode musu, muna tabbatar musu mun saka shugabanci ingantacce Wanda ana canje-canje na duk abin da ya kamata. Shi ne dalilin da ya sa a yanzu muka ba da dama na cewa waɗanda aka ɗauka a baya wajen su 10,000, dama muna faɗa baƙin su muke ba, 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne, 'yan Kano. An tantance su kuma an ba da dama a ci gaba da biyan albashi na wajen 9,000 da sauransu. Muna gode wa al'umma. A ƙarshe, akwai mace-mace da aka yi waɗanda manyan al'umma ne na wannan abin mutane a wannan 'yan wannan jiha 'yan kwanakin nan da suka wuce. Akwai tsohon shugaban ko kuma kakakin majalisar tarayya, wato Honorable Gali Umar Na Abba, wanda ya rasu 'yan kwanakin nan da suka wuce uku ko biyu. Akwai shehun malami Sheikh Muhammad Nasir, limamin waje. Akwai Hajiya Rabi Aminu Ɗantata, matar Alhaji Aminu Ɗantata. Akwai dattijo shugaba Alhaji Bashir Usman Tofa. Akwai dattijo Alhaji Abubakar Imam Galadanci. Akwai dattijuwa matar gwamnan farko, wato Hajiya Ladi Audu Bako. Akwai tsohon sakataren gwamnatin jiha kuma tsohon mai bawa gwamna Rabiu Musa Kwankwaso lokacin da yana karagar mulki shawarwaki na harkokin jiha, wato Alhaji Ado Gwaram. Akwai tsohon malami wanda nima ya karantar da ni a secondary, wato Alhaji Alhassan Dawaki. Akwai shehun malami Professor Ibrahim Umar. Akwai tsohon minista kuma tsohon sanata Alhaji Bello Maitama, Sardaunan Dutse. Akwai Alhaji Bashari Yola. Akwai su da dama, da manya da ƙanana wanda suka rasa rayukansu. Akwai yarinya wacce ake ce mata Asama'u, wacce ta samu lalura na ciwon kansa, wanda na so na biya mata, na yi komai, za ta tafi aikin ai za a kai ta a India. Allah bai yi ba. Wannan yarinya muna addu'a Allah ya jikanta, Allah ya rahamshe ta, saboda ta sha wahalar rayuwa. Duk sanda na tuna ta na samun damuwa sosai. Akwai shehun malaminmu Alhaji Yusuf Ali, wanda Allah yi wa shi ma rasuwa. Akwai kuma shehun malami Alhaji Dr. Ahmed Bamba. Waɗannan da su da yawan gaske muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa aljanna makoma. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu sauraro, shiri kuka saurara kenan na musamman tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, wanda ya ba mu dama muka tattauna da shi a wannan rana ta 1 ga watan wato Janairu na shekara 2024, wanda muka shigo rana ta yanzu ta biyu kenan. A shirin ta kai mu rana ta biyu. Muna godiya mai girma gwamna a madadin wayannan kafofin watsa labarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.